الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيل اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Alhamis 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da karatun littafi mai albarka, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar domin ya zama haske, maganin duhu, fitilla, jagora mai shiryarwa zuwa ga samun yardar Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da samun yardarsa, ya azurta mu da samun kusanci zuwa gare shi. Ya Allah, duk wani alkhairi da wani arziki da wata albarka da kake ba bayinka waɗanda suka taru a ɗakinka domin karanta littafinka, Allah ka ba mu. Duk wani kyakkyawan ambato da natsuwa da walwala da farin ciki na zuci da fuska da ake samu, Allah ka azurta mu da shi.
Amin.
Kafin mu ci gaba, akwai wasu tambayoyi da na gani, babu laifi in mun taɓa su a gurguje sai mu ci gaba. Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah shi ƙara ma malam ilimi da basira da fikira, amin. Tambaya ta anan ita ce, malam, a babin bautar Allah, shin zan bauta ma Allah ne saboda cancantarsa a bauta masa, ko kuwa zan bauta masa ne saboda kwaɗayin aljannarsa, ko ko zan bauta masa ne don tsoron azabar wutarsa? Wassalamu alaikum warahmatullah. Za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ne da duka abubuwan nan da ka ambata. Za ka bauta masa saboda ba wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai sai shi. Za ka bauta masa ne saboda lokacin da ya samar da kai ba wanda ya tarayya da shi wajen samar da kai. Kamar yadda bai yi tarayya da wani wajen samar da kai ba, to bai kamata a hankalce kuma kafin ma shari'ance ba kenan ya yi tarayya da wani wajen yadda za ka fuskantar da ayyukanka ko ibadojinka ba. Za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda duk wani alkhairi shine maɓuɓɓugarsa, shine ya siffanta da duk wani alkhairi, dukkan alkhairi daga wajensa yake, wa sharru laysa ilai. Dukkan wata siffa ta tawaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya barranta daga wannan siffar. Dukkan wata siffa ta kamala da isa da tsarki, Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan su ne siffofinsa. Za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda kwaɗayin rahamarsa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da zukatanmu suke buƙata. Wannan yana daga cikin sirrin da ya sa aka dinga baka labarin romo da falala na aljanna.
A aljanna ma ba a dunkule maka zance an ce a aljanna akwai gara, akwai daɗi ba, a'a. Yau sai a ce maka akwai abin sha kaza, yau akwai tekun madara, akwai ƙoramar zuma, akwai ƙoramar giya, akwai kaza da sauransu. Can a ce maka ga tsuntsaye, ga yan shida, ga kaza kaza da sauransu. Can a ce maka
أزواج مطهرة.
To arama ya ce da azwajin mutahhara. Wannan in ji arama. Ina jin arama ya yi niyya ne da azwajin mutahhara ƙwarai da gaske. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. A'a, an san cewa zuciyarka tana neman waɗannan abubuwan da suke ba ta natsuwa. Sai wata rana ma aka dunkule maka zance gaba ɗaya aka ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya ko ma ukhfi lahum min qurrati a'yun. Kai a aljanna duk abin da ƙwaƙwalwarka ta taɓa hararowa ko me, to fiye da haka da abin da ma ƙwaƙwalwarka ba ta isa ta hararo ba, saboda ƙwaƙwalwa tana hararo abin da ta iya fahimta ne, to akwai abin da ya wuce tunaninka. To duka akwai aljanna. Wannan ko sanin wannan sai ya taimaki zuciyata, zuciyarka, in ka duba zumuncin da ke tsakaninka da kayan alatan duniya, to sai aka ce maka ga maɓuɓɓugarsa can a aljanna, to sai ka ga cewa abin da zai shagaltar da kai a duniya bai kai daraja da ƙimar da ya isa ka rasa wancan saboda wannan na kankanin lokacin. Kai ko da ma'aunin gaba ka bayanin wuta da abin da ke cikinta, yau ai maka bayanin irin kayan da za a ɗinka ma 'yan wuta na wuta, sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-nar talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Fuskarka da ko rana ka shiga yanzu hankalinka na tashi, to sai aka biya karatu cewa su wuta ce take kona su. Aka ƙara maka bayani nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Aka maka bayanin kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duka wannan saboda ne? Saboda ka firgita, ka tsorata. Takadu tamayyazu min al-ghayr kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir وهم يصطرخون فيها ربنا ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون. Da dukkan ayoyin da suke magana akan narko da masifar da yake cikin wuta, hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam suka zo suka ƙara maka fashin baki, suka yi maka bayani masifar da yake cikin jahannama da girmanta da zurfinta. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai, kawai sai aka ji gugugugugu haka irin ƙasa ta motsa. Sahabbai suka firgita, lafiya? Manzon rahama sallallahu alaihi ya ce wannan wani dutse ne da aka wurgo shi daga gabar bakin wuta jahannama kenan, shekara 70 yana gudu sai yau ya kai ƙarshen ta. Abin tambaya, waye ya wurgo? Ko kai ne algafata malam kai jifa, aka ce jifan ta kai shekara 70 tana tafiya, ai ka yi tunanin zurfin inda za ta je, ballantana mala'ika kuma da umarnin Allah. Domin ka gane girma da zurfin wannan waje da ya kamata ka yi tsayuwar daka, ka himmatu don ka samu kariyar Allah daga wannan azaba, daga wannan masifa. To waɗannan abubuwa da muka ambata, kai ma ka ambace su a cikin tambayarka, duka za ka yi la'akari ne da su. Wata rana kana cikin ibada sai ka tuno da aljanna da kaza, sai ka ji ka ƙara himma da karsashi, ka ƙara su kwanar dokin ibada. Wata rana ko wani lokaci yanzu ko an jima ka tuno da azaba. Shi yasa har ayoyin ma sai ka ji wani lokaci Allah yana magana akan izzarsa da buwayarsa, wani lokaci ka ji yana magana akan karamcinsa, wani lokaci ka ji yana magana akan a cancantansa da abauta masa shi kadai, wani lokaci ka ji yana makan shi kirari da wasu daga cikin ayyukan da ya yi.
Yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layli wa yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy, da makamantansu. Wani lokaci ai ta baje kolin magana akan aljanna, wani lokaci wuta. Ashe saƙo ne na karta kwana da kwakwalenmu cewa waɗannan su ne sinadaran ibada, su ne sinadaran fuskantar Allah da ibadojin da za ka yi. Dukansu kuma suna taimaka maka wajen himmatuwa, himmar gaske wajen bauta ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa masu malamai masu hikima suke cewa ai tsoron Allah, ma'ana al-khawf kenan, fiffiken tsuntsu ne, warraja shi ma fiffiken ɗayan tsuntsun ne, kan tsuntsun kuma tsoron abin nan at-taqwa. To tsoron Allah da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa su ne fuka-fuken da tsuntsun ke bugawa ya fuskanci birnin samun yardar Allah. Allah ya samu dace. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina maka fatan alkhairi, kai ma ina maka fatan alkhairi. Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu gaba. Idan Allah malam, ina tambaya akan falalar wannan kalmomin: La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan zikiri ne ko ambato ne kyakkyawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙunshi kalmar shahada, ya ƙunshi yin kirari da fadanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, da tabbatar da cewa shine ubangijin al'arshi, kuma al'arshi an ambace shi a nan saboda girman halittansa da tabbatar da cewa wata halitta ce wacce Allah kaɗai ya san yanayin yadda take. Ya inganta daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana ambatan waɗannan kalmomin lokacin da ya shiga cikin damuwa. Shi yasa za ku ga malamai suke kiransu du'a'u alkar, ma'ana wuridi ko zikiri da za ka yi duk lokacin da ka shiga cikin damuwa. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Babu laifi ka zauna kai ta wuridin waɗannan kalmomi har sai ka samu yayewar damuwarka, har sai ka samu natsuwa da farin cikin zuci. Allah ya samu dace. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير.
Bayan jin bayanai masu tsawo akan suratul munafiqun, yau gashi Allah ya nufe mu za mu fara wannan sura mai albarka, suratul taghabun. Suratul taghabun, at-taghabun a suna ne daga cikin sunayen ranar tashin alƙiyama. Ƙiyama tana da sunaye mabambanta, waɗanda waɗannan sunayen su da yawa idan muka yi la'akari da su za mu fahimci cewa sunaye ne masu firgitarwa, masu farkar da zuciya daga bacci, masu saita makwakwalwa tunani. Alƙariya, alhaƙa ko al'azifa da yanayin da sauran sunayen da duk muka sani. To, at-taghabun kalma ce da asalinta daga al-ghabn. Al-ghabn asali a larabci shine wayan da za a yi ma mutum a karɓi gwal a hannun shi a bashi totuwar masara. Mun fahimta? Asali ke a karɓi abu mai daraja a hannunka, kaga dai a ce kana riƙe da gwal, a karɓa a baka totuwar masara kuma a kalle ka kana murna, a na samu totuwar, kaga akwai matsala. Ma'ana Duk wanda ya shagala da duniya ya yi sakaci, to kamar wanda ya karɓi totuwan masara ne ya bari aka karɓi gold da zinare a hannun shi. Me zinaren? Lahira. Mecece totuwan masaran? Duniya. Wallahi fiye da haka, duniya ma bata kai totuwan masara ban ana magana akan lahira. Wallahi da gaske, ko kusa ko alama. Babu abin da yake cikinta sai tsanin da zaka tsananci da shi ka taka ka je lahira. Shine kadai abu mai alkhairi a duniya. Shine kuma abin da zaka samu natsuwa in ka tsananci da shi zuwa samun yardar Allah. Shi yasa ko a babin kasuwanci a wajen malaman fikihu ai ana da abin da ake kira khiyarul ghabn. A littattafan fikihu za mu ga khiyarul ghabn. Me suke nufi da khiyarul ghabn? Zaɓin da mutum yake da shi, duk sawa'un shine mai siya ko shine mai siyarwa, duk lokacin da ya fahimci cewa an cuce shi a wata hada-hada ko wani kasuwanci. Suna nufin alghabn a nan alghabnul fahish. Misali, mutum ne ya sai wani abu, misali ka kaddara wannan littafin, ya siye shi a matsayin ₦10,000. Bayan ya siya 10,000 sai zo yana fira da abokanan shi, ce a kun gana sai sabon littafi, nawa ka siya? Ce 10,000. Tab, ai an cuce ka, gashi nan a shagon malam wane ₦150. To kaga wannan akwai khiyarul gabn, ya halatta ya dawo ya ce a ɗaga ciniki saboda an mai mummunar cuta ta wuce misali. Hakanan kuma za a iya yin khiyarul gabn wannan lil mushtari kenan. Hakanan lil ba'ir, ga mai siyarwa. Ya zo aka yi masa, ya zo da hajarsa zai siyar, shi bako ne a garin, yana zuwa sai je kasuwa, ya ce to gashi ya zo misali da shanunsa. Ana zuwa sai ya tarar da masu siya, ai kasuwa ta yi wani iri fa, duk ba harka kaza kaza kaza. Saboda haka dai din dai ka zo ne kawai dai bari mu siya, amma mu ma ba buƙatar kayan biki, ka san haka suke faɗa. Ga ya can ina da su ma a store, wallahi ina da irin wannan. Da haka zaka ji suna ta bayani, kila kuma ƙarya ne, ba lallai yana da shi. Almuhim, sai ya siyar shi wanda ya zo da haja. Idan ya tashi siyarwa sai a siya bi thamanin baksin da ra'ima ma'duda, a siya a wulaƙance. Kayan misali ƙimar su 50,000, sai a siya 5,000. Yana ɗagawa daga wajen sai ya gaba, sai ya ga irin kayan shi a shagon gaba ko a kasuwar gaba, gashi nan ana siyarwa 70,000, shi kuma an siya 5,000. An masa wayo. Ba laifi ba ne ya arce a guje ya dawo ce Allah ya daga cinikin nan, da an cuce shi, gabnun fahish. Wannan in kun tuna a babin fikihu, shi yasa manzo aka ruwaito manzara masu sanan ya hana talaqqin rukban. Kuna tunawa ko? Talaqqin rukban, me talaqqin rukban? Nan ne kasuwa misali, sai malam Tanko da malam Ɗanladi da malam Shehu sai su gaba su je can ƙofar Banzazzau misali, sai su taro 'yan ƙauye da suke zuwa daga garin yamma, ba sai na faɗi kowane gari ba ne, ko garin gabas ko ma ina ne, sai su tsaya a nan. Yanzu su da suka fito daga ƙauye, asali sun zo birni ne domin su samu riba ƙari akan yadda ake sayarwa a ƙauye. To yanzu ba su riga sun shigo birni, sun shigo kasuwa ba, ballantana su san farashi ba. A kasuwar ƙila ɗari ɗari ake siyarwa, su kuma a yanda suka fito da shi daga ƙauye ashirin ashirin. To in suka zo ko 10 aka ƙara musu suka siyar 30, ai sun samu riba. To sai waɗannan da suka tsaya a bakin ƙofar gari sai su datse su, sai su ƙara musu goma goma, su kuma su shigo gari su siyar tamanin tamanin.
Kaga an cuce su, to an hana wannan talaqqin rukban ɗin. Me dalili? Li alla yughbana zaidun aw amr, saboda kada a samu taghabun, shine ashahid. Ya ɗauka ya ci riba, sai ya gane ashe gol aka karɓa a hannun shi aka bashi totuwar masa. To me yasa aka raɗa ma kiyama da taghabun? Akwai dalilai da yawa. Dalili na farko, duk wanda ya yi sakaci ya fifita duniya akan lahira, sai gobe kiyama an zo awo da lissafi, sai ya ga ashe ya fifita totuwar masara ne akan zinari, sai ya shiga cikin tababu. Ɗaya kenan. Ko kuma 'yan aljanna idan suka ga irin falalar da suka samu da alkhairan da Allah ya tanadar musu, sai su fahimci ashe su ne masu wayau, ba wayau aka yi musu ba. Dan wuta kuma sai ya raina kanshi, ya fahimci cewa ashe shi ne bai da wayau. Fal yawmal ladina amanu min al kuffari
yadhakun.
Mun fahimta? At-taghabun kenan. Shi yasa manzara masu sanan ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Akwai wasu ni'imomi guda biyu, inji manzon Rama sallama, ya ce da yawan mutane ana cutansu akan waɗannan ni'imomin da Allah ya ba su ba tare da sun sani ba. Suna sakaci akan waɗannan ni'imomin. Wasu ni'imomi ne manzon Rama sallama ya ce as-sihhatu, daman lafiya da Allah ya ba mutane. Da yawa daga cikin da yawan mu muna sakaci akan wannan ni'imar, ba mu san kimar ta ba da matsayinta ba da tasirinta a rayuwarmu ba, har sai lokacin da mutum ya rasa ta. Haka nan alfarar, dama da Allah ya baka, lokaci, sai mutum ya zauna tun daga isha har dare ya raba baya komai, kawai yana majalisa yana hira. Sai ya zauna tun daga 11 har la'asar yana kallon wani fim a shiririta. Sai ya zauna tun daga lokaci kaza har kaza, kawai ba abin da yake yi sai wane ya ce, wane ya je, wane ya dawo. Ribar shi ta wannan yinin shine wane ya ce, wane ya dawo, shine hasilatuhul yawmiyya. Ƙwarai asara ce. Zinari ake karɓa a hannunka, ai ana baka totuwar masara. Wannan jin wannan misalin ya fi kyamatar da zuciya daga mutum ya sakaci da irin wannan. Kaga duk lokacin da aka ce mutum ya yarda ko aka karɓi zinari a hannun shi aka a bashi totuwar masara, to kaga sai ka kai shi a kasuwar hankali, ko da na ₦10 ne ka siyo mai din yana buƙata. Akwai wata fa'ida da wasu daga cikin malaman ƙur'ani suke ambata da suka yi la'akari da wancan surar da ta gabata, suratul munafiqun, da surar da za mu shiga, suratul taghabun. Suka ce abu na farko, alaƙa tsakanin suratul munafiqun da suratul taghabun ta ɓangarori ne kamar haka. Ɓangaren farko, a suratul munafiqun an yi magana akan munafukai, sai a ƙarshen surar sai kuma aka karkatar da akalan zance zuwa ga masu imani da gargaɗinsu, da yin su gargaɗi. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ko? Sai suka ce to wannan surar kuma tana fayyace zance ne akan waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. A can gaba za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Sai ya kasance ci gaban zance ne, munafikai, masu imani, kafirai da masu imani, sai ya kasance tare da fayyace zancen siffofin kowanne daga cikinsu. Alaƙar kenan. Wasu suka ce a'a, akwai alaƙar da tafi wannan bayyana. Alaƙar ita ce an ambaci munafukai, To su munafukai idan sun faɗaka sun shiga taitayinsu to sun tsira. Idan suka yi suka ciko ba su gyara ba, to ai akwai yawmut taghabun, ranar da za su gane a ce cewa ba ƙaramar asara suka yi kansu ba da suka siffanta da yafa rigar munafunci ba. Waɗanda suka tafi akan wannan fahimtar suka ce ai ga wata aya ma da take ƙara ƙarfafan wannan fahimtar. Ayar ita ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ma'ana duk mutumin da yayi sakaci bai ciyar da dukiyarsa ba akan tafarkin Allah da ɗaukaka kalmar Allah ba, duk mutumin da ya sakaci bai ba da zakar dukiyarsa ba, to zai ciji yatsa ranar da cizon yatsar ba ta da amfani. Wace rana kenan? Yau mutabahu. Daga cikin abubuwa masu ban mamaki da na taɓa cin karo da shi daga zantuttukan malamai akan wannan surar, ƙarshen suratul munafiqun da farkon suratul taghabun, shine maganar wasu daga cikin malamai da suke cewa suratul munafiqun ita ce sura ta 63 a jerin gwanan surorin Qur'ani. Muna tare? Ita ce ta 63. Sai suka ce kuma shekarun manzon rahama sallallahu alaihi wasallam kenan 63 a duniya. Sai suka ƙara da cewa ai ayar ƙarshe ta suratul munafiqun ita ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai ɗaga ma wata rai kafa ya ƙara mata wani lokaci ba idan ajalinta ya zo ba. Ana nufin ajalin manzon Allah sallallahu alaihi akan shekara 63. Kamar ana cewa to kullu nafsin dha'iqatul maut, kamar ana cewa afa in mitta fahumul khalidun, tunda kai ma ba a ƙara maka ba to ba wanda za a ƙara masa. Sai suka ce daga nan sai wace sura? Sai Taghabun, ma'ana duniya ta ƙare kenan, an shiga lahira. Duka dai wannan yana nuna maka yadda ma'abota ƙur'ani da masanansa suke bibiyar komai daga cikinsa domin fitar maka da fa'idoji, sannan su ɗora ka akan wani haske wanda zai taimake ka wajen fahimtar ayoyinsa. Suratul Taghabun madaniya ce, ‘yar Madina ce, duk da dai akwai saɓani, har waito daga Ikrima da Ata da wasu daga cikin magabata da riwaya daga Ibn Abbas cewa ayoyin ƙarshe na surar ayoyi ne da suka sauka a garin Makka. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Suka ce an saukar da wannan ayar ne ta sanadiyar ko akan Auf bin Malik al-Ashja'i, amma dai magana mafi rinjaye ita ce madaniya ce. Wannan surar har yanzu tana daga cikin surorin da aka raɗa musu suna da lafazin da ya zo a cikinsu. Kamar yadda muka sani, surorin ƙur'ani ko sunayen surorin ƙur'ani, kowace sura ana raɗa mata suna ne da ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu. Ko dai ya kasance da kalmar farko na surar, ko dai ya kasance da wata kalma a ayar farko na surar, ko kuma ya kasance da wata kalma a ayar ƙarshe na surar, ko kuma ya kasance da wata kalmar da ta zo a cikin surar ba farko ba ba ƙarshe ba, a tsakiya ke. Duk sunayen surorin ƙur'ani baya fita ko ba sa fita daga waɗannan gidajen.
Misali, in ka ɗauki na farko, surorin da aka raɗa musu suna da kalmar farko ta ayar sura, kana da su duk inda ka waiga za ka gan su. Wan najmi idha hawa, wan nazi'ati gharqa, sad, qaf, nun, hamaye da ake cewa ko kana da su. Kaga sunayensu ya zo ne a kalmar farko na sura. Gida na biyu, sunayen da suka surorin da suka samu sunaye daga kalma a ayar farko. To ku ba gare ku a rabu ko yau ma ba network sosai. Kana da nisa'i algafata malam, ga ta a farko farko farko, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Amma kar in manta, ita nisa'in nan algafata malam, ita tana shiga gida biyu, tana shiga gidan sunayen surorin da aka ambaci sunansu a ayar farko da kuma ayar ƙarshe. Yastaftuna ko qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka kaza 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 wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhi al-unthayayn yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Saboda haka sunayen surorin da aka ambaci sunansu a ayar farko na surar, to su ma ga sanan suna da yawa, waɗanda su ne kashi na biyu a cikin waɗannan gidajen. Ba ku ƙara mana sura ba. Na tabarakan ladhi bi yadihi al-mulk, kaga ba kalmar farko ba ne, amma kuma a ayar farko. Sai mene? Na'am, mene? Qul a'udhu bi rabbin nas, ita tana cin girgashi biyu ne. Surar da aka ambaci sunanta a ayar farko, ba kalmar farko ba, sannan kuma a ayar ƙarshe, minal jinnati wan nas.
Ga su talaq na tahrim.
Na'am.
Talaq tahrim.
Talaq tahrim duka. Idza talaqtumun nisa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Sai surorin da aka ambaci sunayensu a ayoyin ƙarshe. Kaga mun ambaci nisa'i, mun ambaci nas, sai wace? Su huɗu ne, ba su da yawa. Na'am, aran maka girge da kai, ina suke ce?
Nasi ta shiga ciki shi.
Eh, mun ambaci nasi. Nasi Muhammad a na ban siyar ba. Wa yamna'una al-ma'un, suratul ma'un. Sai mene kuma? Jazakallahu khair. Fi jidha hablum min Masad. To sai surorin da kuma su kuma a cikinsu ne aka ambaci sunayensu, ba farko ba, ba ƙarshe ba. Waɗannan su suka fi yawa a ƙur'ani. Na farko, waɗanda aka ambace su a kalmar farko, ina jin ba su fi 20 zuwa 21 ba. Sai na biyu, waɗanda aka ambace su a ayar farko amma ba kalmar farko ba, su kuma 43 ne. Sai waɗanda aka ambace su a kalmar ƙarshe, ko su kuma guda huɗu ne. Sai kuma waɗanda aka ambace su a ciki, kana da su Baƙarar suna, kana da Ali na Hudu, Yunus, su suka fi yawa, su kuma guda 47 in ban manta ba. To ka ɗauko min 21 ga 43 ga 4 ga 46 ko da bakwai, 114. Mun fahimta? To Tagabun tana wani gida ne?
Tana cin wanda aka ambata a ciki ne.
Yawa Jazakallahu khairan. A ciki. Zalika yawmut taghabun. Na'am, akramakallah.
A ba mu aya.
Maratan sani.
Eh, sai.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yusabbihu lillahi, tabbas ko shakka babu yana tsarkake Allah, yana masa tasbihi. Sai ba a faɗi, sai aka fara gabatar da aikin domin a nuna maka cewa aikin shi ke gaba da sanin waye yake aikin. Asalin maganar ma fi samawati wa ma fil ardi yusabbihu lillahi, yusabbihu lillah shine asalin magana. Da ita da 'yan uwanta duka duk haka suke. Muna da al-musabbihat ko al-musabbahatu sab' guda bakwai, dukansu banda subhanallazi ita ce ta saba. Subhanallazi ita ce ta farko. Surorin da aka fara da tasbihi, subhanallazi wanda malamai ke kiranta subhanal Isra. Sai ta biyu wacce ce?
Hadid.
Al-hadid ne farkonta.
Sabbaha lillahi.
Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim. Sai ta uku, al-hashr ko? Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Sai ta huɗu, As-saf.
Safi.
Naga wani sai murmushi yake saboda yana tuno su cikin sauƙi. As-safi, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Sai ta biyar, Jumu'a, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim.
Jumu'a.
Sai ta
shida.
Ita ce kuka manta ko? Ita ce surar mu, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard lahu al-mulku wa lahu al-hamd. Sai ta ƙarshe, A'la.
A'la.
Zadaka Allahu uluwan fi dunya wal akhirah. Sabbih isma rabbikal a'la. Waɗannan su ne surorin da aka buɗe su da tasbihi. Akwai wasu surori da fa'idojin da ke da alaƙa da surorin, amma la'alla a gaba ma yi bayani insha Allah. An gabatar da aikin akan mai aiki domin ka fahimci cewa girmanka a wajen Allah ba shin kai waye ba, girmanka a wajen Allah yana da alaƙa da aikin. Mun fahimta? Aikinka shine yake baka nauyi a wajen Allah, shi ke baka daraja. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Halittun sammai da ƙasai, ƙanana da manya, kara kakaf gaba ɗayansu suna yi ma Allah subhanahu wata'ala tasbihi, suna tsarkake shi, suna kuma yin ibadar tasbihi dare da rana domin samun yardar Allah, domin samun kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Lahul mulku wa lahul hamd. Allah subhanahu wata'ala mulki nashi ne, yana hannunsa, shine mai bayarwa. Duk wata ƙasaita da isa ba wanda ya isa ya siffanta da ita sai shi. Walahul hamdu, duk wani nau'i da wani kala na godiya, ƙarami ne ko babba, na jiya da shekaran jiya da na yau da na gobe, ba wanda ya cancanci alhamdul mutlaq sai Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma tabbas Allah mai iko ne akan komai. Tasbihi shine duk wani lafazin da za ka yi furuci da shi wanda yake tsarkake Allah daga dukkan wata siffa ta tawaya, tare da tabbatar masa duk wata siffa ta kamala da isa da kaɗaituwa da waɗannan siffofi. Sawa'un ka ce subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, sawa'un ka ce Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, duka lafazi ne na tasbihi. Yana da kyau mu gane cewa a wani lokaci lafazin tasbihi yana iya zuwa ana nufin zikiri ne gaba da. Yana iya zuwa ana nufin zikiri gaba da. Kamar yadda istighfari shi ma zai iya zuwa ana nufin wani lokaci ana nufin ambatan Allah gaba ɗaya. Yanzu idan da za ka ga mutum yana istighfari istighfari, sai ka ce ka gan shi yana tasbihi, ba kai ƙarya ba. Me dalili? Saboda a tasbihin da ake yi tsarkake Allah ne. Istighfarin da yake yi yana neman gafaran Allah ne saboda Allah tsarkakakke ne buwayayye. Saboda haka akwai tabbatar masa da cewa tsarkakakke ne, shi yasa ake zubewa a gaban shi a neman gafarar Allah. Da wannan ne wasu da cin malamai suke cewa faɗin Allah subhanahu wata'ala, قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين
يقولون
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Sai wasu da cin malaman tafsiri suka cewa mustaghfirina a nan ba ana nufin kawai istighfari ba ne zalla, tasbihi ma ya shiga da duk wani lafazin da mutum zai yi furuci da shi na neman kusantar Allah subhanahu wataala. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci kafin asuba ka riƙa lizimtar yawaita istighfari, ka riƙa yawaita tasbihi. Ko da kana cikin cin sahur ne misali a yanayin Ramadan da muke ciki. Jama'a, wannan wata ibada ce mai daɗi, wata ibada ce mai sanya natsuwa, wata ibada ce mai sanya farin ciki, wata ibada ce da take ba zuciya abinci har ka riƙa jin zuciyar tana kumburi kumburi na natsuwa. Kana sahur kana astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kana cin abinci kana astaghfirullah wa atubu ilayh. Kana cin abinci kana subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Wato wannan shine sahur ɗin zuci wanda ya fi sahur ɗin gangan jiki. Akwai natsuwa, akwai sanya farin ciki. Wallahi wani lokaci idan ka lizumci wannan har sai kana cikin cin sahur ɗin, wallahi al'azim sai ka fi kana ci ga abinci mai daɗi kana ci, amma daɗin da kake ji na tasbihin da istighfarin ko kusa ko alama daɗin abincin bai kai, bai ma matso kusa da shi ba. Da za a ce wanne za a janye a gabanka yanzu, abincin ko tasbihin, za ka ce a bar maka tasbihin. Wallahi da gaske. Ba a cewa ka jarraba, don jarrabawa shakka ne, a'a, ka yi kawai ka gani, ka yi ka gani. Daga cikin abin da yake faranta ma bayan Allah zuciya idan suka farka da daddare kafin asuba, damar da Allah ya ba su na su yi tasbihi kafin addu'a. Ba fa addu'a mu daina, kafin asuba lokaci ne mai daraja na addu'a da kaza da sauransu, amma kafin ka nemi bukatunka, me kai na zubewa a gaban Allah da kambama shi da martaba shi da tsarkake shi da tabbatar da buwayarsa. Wannan foundation ɗin ko shimfiɗar idan aka same ta a cikin zuci, shi ke sa in addu'arka in ta biyo baya ta samu daraja, ta samu kima. Ina fata mun gane. Mu lizimci wannan alkhairin, mu lizimci wannan ibada.
Idan ka lizumci wannan ibadar na tasbihi da istighfari kafin asuba, za ka fahimci cewa ashe watanni da shekarun da suka wuce ba ka yi ba ƙaramar asara kai makanka ba. Allah ya samu dace. Kuma yanzu in ka duba, bawan Allah, dan Allah, a minti 10 kafin asuba sau nawa za ka yi tasbihi da istighfari? Allah, za ka yi da yawa. Cikin mintoci 10, minti 15, ka zauna kana subuhun qudusu rabbul mala'ikati wa ruhu, kana astaghfirullah wa atubu ilayh. In ka so ma ba da minti biyar biyar, minti 5 istighfari, minti 5 tasbihi, minti 5 hamdala, kawai kai ta alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kana tuno da ni'imomin da Allah ya yi maka, ƙanana da manya, kuma babu ni'ima ƙarama a wajen Allah. Kana gode masa. In kai wannan yau, gobe, jibi, kai sati, to a sinadaran cikin jikinka su kansu za su fara amsawa, za su riƙa jin cewa wata sabuwar na'ura spiritually ta shigo jikin. Da wannan ne ake ƙara samun kwarjini, ake ƙara samun natsuwa. Da wannan ne ko wani abu ya gito gabanka na firgici, sai ka ji bai firgita ka, ko da asara ce. Irin waɗannan jama'a su ne shock absorbers na rayuwa. Tasbihi kafin asuba su suke ba da natsuwa. Ga asara kirikiri kayi, kana jin asara ce, amma kuma sai ka ji ba ta taɓa ka, har a riƙa kallon ka ana ganin ba shi ne abu kaza ya same shi ba, saboda akwai a waɗannan turakun da aka kafa a cikin zuciya waɗanda suke tafiyar da gargadar rayuwa. Kuma mota ai ba a gane shock absorbanta suna da lafiya sai an shiga gargada. Kai kuma gargadan da ka shiga yanzu na rayuwa ne, sai Allah ya ɗaukake maka gargadan da waɗancan kalmomi masu daraja da tasbihi da kake yi, musamman kafin fitowar alfijir. Ba za ka ƙara gane girman tasbihi ba da matsayinsa ba sai ka tuno da cewa 'yan aljanna ƙarshen abin da za su koma suna yi na ƙarshe shine numfashinsu ya koma tasbihi.
Allahu akbar.
Numfashinmu ya koma tasbihi insha
Allah.
Shigan tasbihi, fitarwan tasbihi, din ka gane tasbihi wata kalma ce da take da martaba da matsayi na musamman, a ce kuma da matsayinta da ƙimarta, a ce daga fitowar alfijir zuwa yanzu za ka iya sanin sau nawa kai tasbihi? Allah gafarta mana. Haba, ai bai kamata ka ƙirga ba. Malamai masana Allah masu lizimtar zikiri ko a cikin gidansu, ko ɗaki suka shiga, ko kujera suka canza, ba sa yadda sai sun yi tasbihi akan wannan kujeran ko ɗakin da suka shiga, saboda su samu shaida na alkhairi gobe kiyama cewa sun canza waje sun yi tasbihi. Hakanan kana in gidanka gidan sama ne, ka hau sama, kana hawa kai tasbihi, kana hawa kai zikiri, haka ake yi. Ha, sanda kake hawan nan ba kila ba magana kake ba, to za a yi ka bar lokacin ya wuce haka nan? Ka hau da tasbihi mana. Kun fahimta? Waɗannan wasu ibadoji ne na yau da kullun jama'a, waɗanda muke ganin su kamar ba su da abin nan yawa a ɓangaren lafazi, amma kuma wallahi al'azim suna samar da wata martaba da kima gabawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kalimatani khafifatani ala lisan, habibatani ila ar-rahman, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Har yanzu kuma kana buƙatar wani ƙarin sharhi da zai zaburantar da kai ka yi tasbihi? Gashi kana ji manzanka sallallahu alaihi wasallam da aka aiko ya nuna maka hanyar shari'a Yana cewa da kai kalimatani, akwai kalmomi guda biyu, khafifatani alal lisani, masu sauƙin aifurici da su, habibatani ila rahmani, Allah yana tsananin son waɗannan kalmomi, thaqilatani fil mizani, suna da tsananin nauyi a sikeli ranar tashin kiyama. Wasu kalmomi ne waɗannan? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci a zikirinka na safe ka yi su 100, a zikirinka na yamma ka samu ka yi su 100. Kar ka yi sakaci, za ka ga girmansu da girman nauyinsu idan ka koma ga Allah, tare da kuma tasirin da suke samarwa a cikin zuciya da natsuwar da suke bayarwa da kwanciyar hankali da walwala. Lokacin da nake magana akan yawan hamdala, akwai wani bawan Allah, sai na tuna da wani bawan Allah, mutumina ne sosai, muna da amana da kusanci, har takan kai amanar tana sa ya faɗi abin da yake yi, yana jin babu wata damuwa saboda amanar ambatan da zai yi, kuma din a ƙarfafa juna ne akan aikin alkhairi. Yake ce mun yakan zauna ya yi awa ɗaya cir yana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yakan yi awa ɗaya da rabi kawai yana hamdala, ba wata addu'a, kawai alhamdulillah, ba komai kawai subhanallah, ba komai kawai Allahu akbar. Sai ya awa ɗaya, awa biyu. Bawan Allah nan dun kusan tasirin ambatan Allah da tasbihi, wallahi al'azim, wani lokaci yakan kalle ni ya ce mun, wani, dan Allah ka taya ni godiya ga Allah, Allah yana kewaye ni da falloli har na rasa yadda zan yi in gode masa.
Allah.
Saboda ana dilmiyar da shi a cikin tekun rahama, har ya ce shi wato abubuwan ne ma ya rasa ma ya zai da su. Ya kunna ma kanshi famfan alkhairi. Wallahi ban san so nawa zai ce ka taya ni godiya ga Allah, ni na rasa yadda zan in gode ma Allah. La in shakartum la azidannakum.
Allahu akbar.
Haka ake yi, kai dirshan kawai alhamdulillah, alhamdulillah. To yanzu wanda ya dirshan yana ta alhamdulillah, za a zo majalisa yana cewa kai wallahi ina da matsala, kuma ya kawo kukan wanda ba wanda zai masa sai Allah, kuma ya ta bajewa a majalisa, ba zai yi ba. Ma fi samawati, ba a ce yusabbihu lillahi man fi samawati ba, saboda wata hikima mai tsadar gaske, ita ce a halittun Allah waɗanda suke ba mutane ba, ba aljanu ba, su suka fi yawa. To da masu hankalinsu da marasa hankalin, sai aka fara da lafazin da zai gama marasa hankalin ma, to su ma duka sun shiga cikin da'irar masu tasbihi. To kai kuma mai hankali, me kake jira? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.